بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar inda mai kallo ko saurare zai gani, maudu'inmu na yau shine Muslim Muslim ticket da luwaɗi. Abin da ya faru satin da ya wuce, cewa ga gwamnatin Muslim Muslim tana so ta halatta luwaɗi ko kuma ta halatta luwaɗi. To a gaskiya muna so ma malaman gwamnati da malaman da suka je addu'a aikin hajji da malamai yaran 'yan siyasa, musamman waɗanda suka yi tallan Muslim Muslim. Don da yawa mun ga malaman arewa sun fito mumbarin Juma'a suna ta surutu. Ka yi haƙuri in ka ji mun ce surutu, sai da magana ce wanda ba ta da fa'ida. To tambayar da muke so musu shine, wai wayannan malamai da suka fito jiya suna ta hayaniya cewa wai ba za su yadda ba, ko suna cewa bai kamata ba, ko suna cewa a'a ba a yankinsu ba. To don Allah a gaya mana, ita gwamnatin Muslim Muslim ticket da shari'a take amfani ko da constitution? Idan da shari'a ne, eh to ya abin da suka yi ya dace. To amma idan da me constitution ne, to me ruwan musulmi da constitution? Mun sha faɗa, demokradiyya addini ce mai zaman kanta. Addinin musulunci wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo shi mai zaman kansa ne. Kuma ba inda za a yi da demokradiyya da musulunci su zauna a inuwa ɗaya, ƙarya ne, sai dai ɗaya ya kashe ɗaya. To malamai, ku ba mu amsa, ita luwaɗin nan haramun ne a demokradiyya? Ita wannan luwaɗin da aka ce an halatta haramun ne a demokradiyya ko halal? Mu ba iya saninmu da demokradiyya shine iya saninmu da demokradiyya ita ce demokradiyya mecece? Ta ce ‘yanci ta bayar, kowa ya abin da ya ga dama. Domin haɗin malami kuma an ce demokradiyya ta halatta luwaɗi, ya fito yana surutu a mumbari. Me haɗinka da wannan? Ba mu sani ba, demokradiyyar nasu talla mai halal ce. Ba demokradiyya a duniya mai haram. Duk demokradiyyar da ake a duniya mai halal ce. A demokradiyya ba abin da ba za ka iya yi ba. Kuma abu na biyu da muke so mu tambaye su, shin kuna ganin yanzu maganan ku a ƙasar nan ɗan siyasa za su iya ɗauka su aiki da shi ne? Wallahi da maganan ku da waƙar Rarara ɗaya suke. A wata sa'in ɗin ma wallahi maganar Rarara ya fi naku daraja. Sau haka duk wannan hayaniya da za ku dinga yi, babu abin da zai yi, ba jin ku za su yi ba. Saboda me yasa? Saboda kun koma 'ya'yansu, cefanen gidanku yana aljihunsu, umaranku da aikin hajji yana aljihunsu, ginin masallacinku yana aljihunsu, ginin makarantunku yana aljihunsu. To me za ku faɗa musu? Me za ku faɗa musu za su ɗauka? Shi yasa ko an sa dokan ko ba a sa dokan ba, uwa ubansu ɗaya uwarsu ɗaya, ba abin da zai canja a Najeriya. Shi yasa duk malamin da yake tunanin wai zai fito mumbari ya magana wai 'yan demokradiyya saurare shi, shi musu biyayya, to wannan malami ya sace lissafi. Sau haka ba amfanin magana da kuke yi, ba shi da amfani ko ɗaya. Idan da a ce wannan magana da kuke yana da amfani, a da tuntuni ƙasan ya gyaru. To ku da kuka ce kun je addu'a ƙasa ta yi kyau, me na ku na surutu?
Ko addu'an naku Allah ba zai amsa ba ne? Addu'an naku Allah ba zai amsa ba ne? Inda a ce magana a mumbari zai gyara Najeriya, lokacin da Sheikh bin Usman Kano ya fito yana magana akan waye? Ajai. Ko ina ana shirin bidiyon ko? Yanzu akwai Ajai ko babu? Shi yasa maganan malami a ƙasar nan da maganan mawaƙi, wani mawaƙi ba ta da wani amfani. Kuma wallahi borin kunya kuke yi. Shi yasa wallahi muna faɗa muku, wannan demokradiyyar babu abin da ta amfana muku, musamman malamai. Kullum ku duba demokradiyyar me yake musu? Rage musu kima a idon mutane, watsan musu da mutunci a idon mutane. Kullum yana rage muku kima da daraja, amma kun kasa ganewa. To haka wannan demokradiyya ko ta halatta luwaɗi ko bata halatta luwaɗi ba, damar halattacce ne a wajenta. Kuma tsakanin ku da Allah, ana luwaɗi a Najeriya ko ba yi? Shi jinsin da aka ce mu ce canja jinsin sa, ana yi ko ba yi? Me zai faru? Ba abin da zai canja. Ku ji tsoron Allah ne, ku tuna tsayuwanku a gaban Allah. Ku dawo ku karanta mutane asalin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku cire tsoro, ku cire kwaɗayin abin duniya. Idan ba haka ba, wallahi tallahi ba za ku ga ƙarshe mai kyau ba. Shi yasa ina jan kunnen wannan malamai masu tallan Muslim Muslim ticket. Yi kiro kafirci da shirka, ku dangana wa Allah ku ce addini ne, to Allah ya fara wulaƙanta ku a duniya kenan kuna gani. To wallahi idan bai ku wasa sai ku mummunan cikawa sai da wannan kafirci da kuka yi wa Allah. Ku ɗauko kafirci ku dangana shi ga Allah, ku ce wai ga wata Muslim Muslim ticket, wai idan aka bari ta faɗi musulunci ne ya faɗi. Yanzu gashi an kawo luwaɗi, za ku yi dangana luwaɗin da musulunci? Saboda haka dole malamai ku cire kwaɗayi da tsoro, ku dawo ga mutane asalin addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka zama musulmi kana demokradiyya, ba zai yi ba. Ba ka zama malamin Allah kana tallan demokradiyya, ba zai yi ba. Sai haka dole ne ku fito ga mutane gaskiya, demokradiyya daban, addinin musulunci daban. Kuma musulmi mumini baya me baya demokradiyya. Dole ku fito ga mutane, in ba ka tun a nan duniya Allah sai ya wulaƙanta kanku ta haɗu da shi. Shi yasa malaman Muslim Muslim ticket, ku fito, ku fito ku ga mutane Muslim Muslim ticket da muka yi, ku yi haƙuri, cuwa-cuwa ne, wani haɗin kuɗi muka samu, muka samu kuɗi muka raba, amma ba ta da alaƙa da musulunci. Kuma muna tuba, ba za mu sake ba. Wallahi idan ba ku yi haka ba kuna cikin fushin Allah. Sai haka dole malamai ku fito. An samu wasu malaman suna fitowa suna so su sare demokradiyyar, suna me suna ja da baya. Sai ka ji malami yana cewa wai in dai irin wannan demokradiyyar za a yi ba inda za a je. Akramaka Allah, akwai ta demokradiyya a Qur'ani ne bayan wannan? Muna tambayan ka malam. Akwai wata demokradiyya a Qur'ani ne bayan wannan? Da za ka ce in dai wannan demokradiyyar za a yi ba inda za a je, to kawo mana wata demokradiyya a Qur'ani bayan wannan. Wani kuma ya ce wai Allah ya tsine mu demokradiyya ta hana talaka cin abinci. Wato akramaka Allah, kana nufin ta ba mu abinci ba haramun ba kenan? Ku duba ga halin malaman ƙasan fa. To wayannan ma su ne ma dan su ƙoƙarin fa. Amma suna me? Suna kasa mutane shubuha. Ka ce wai in wannan demokradiyyar za a yi ba za a ga mafita ba. Akwai ta demokradiyya a Qur'ani da Qur'ani ya zo shi. Ka ce wa Allah tsine wa demokradiyyar da ta hana talaka abinci. In ta ba shi abinci sai me? Shikenan ta zama halal? Saboda haka wallahi malamai ku shiga taitayin ku. Ɗan siyasan nan ba sa ganin girman ku, ba sa ganin mutuncin ku. Har ya kai mutanen gari talakawa da wanda ma ba ruwan shi da addini ya fara ganin rashin mutuncin ku. Bai ɗaukan ku da kima, bai ɗaukan ku da mutunci. To me za su muku? Ku duba duk malaman namu fa, daga mai shekara 60 ne ko sai 50 da wani abu. Kana kusa da rami, tsoron me kake ji? Ka fi jin tsoron sa akan tsoron Allah kenan? Me na tsoro? Kai da ka gama rayuwanka furfura sun cika kanka, tsoron me kake ji? Ba a ce kai fito na fito da gwamnati ba. Ka fito ne ko ka ce mutane demokradiya mecece, kafirci ce, shirka dai a daina yin ta. Ba ka ci ya kare ba. Ka tsira a wajen Allah. Amma ku mata kwalliya, ku zo ku jingina wa Allah, ku ce ma addinin Allah ne. To kun ga da Allah fa wulaƙanta ku.
Kun wanda Allah ya fara sa mutane su fara gane cewa lalle ku ba malaman Allah ba ne. Don haka muna mai malamai nasiha su ajiye wannan tafiyan, ba za ta ɓulle ba. Za ta ci da ɓata muku suna ne, za ta ci gaba da mai wulaƙanta ku ne. Kuma kar wani ya zo na damun kansa cewa wai in an yi abu malamai sun fito sun magana zai gyaru, ba abin da zai gyaru. Na rantse da Allah, rikicin wannan masu auren jinsi da 'yan luwaɗi ya fi ƙarfin kujerar Tinubu. Tinubun banza, Tinubun wofi. Na rantse da Allah, in suka zo sawa Tinubu ya ce bai yadda ba, wallahi bai ƙara wata ɗaya sai sun sauke shi. Ana muku maganan ga abu, kuna wani maganan wani wai malamai su magana a mumbari. Surutun banza ne abin da suka yi, kuma ba abin da zai yi. Shi yasa su 'yan demokradiyya su kansu wannan bala'in ya fi ƙarfinsu. Haka a dawo a karantar da mutane addini, mutane su dawo kan addini. In muka dawo kan addini, wannan 'yan demokradiyyar har su nawa ne? Ga baki ɗaya civil servant ɗin da suke wannan iskancin a cikin demokradiyya su nawa ne? Sun ga su 1000 ne? Ɗan majalisu 100 nawa ne? Waye shugaban ƙasa sai waye? Wasu tsirarin 'yan iska ne fa kawai suka tsaya suna ba mutane miliyan 200 da wani abu wahala. Ni ban taɓa ganin al'umma irin mutanen Najeriya ba, musamman mutanen Arewa. Wai mutane ba su kai 1000 ba, su wuce 1000 ba, wai amma suna ba mutane miliyan 200 wahala. Haba. Saboda haka wannan shine mu tsakaninmu da yan demokradiyya mun gaya musu. Kamar inda manzon Allah ya rayu a Makka ko yana ganin su suna hararan juna, bai bi su ma ba za mu bi su ba. Saboda haka lokaci ne tsakaninmu da yan demokradiyya. Kawai mun za mu muke son mutane su gane, su dawo a zo a yi addini. In kai addini lokaci ne kaɗai. Da manzon Allah ya zo me yayi? Kiran sahabbai ya ce a zo a yi karatu, aka yi karatu. Daga nan ka ga jin Abu Jahal? An gama. To wallahi wannan shine shawara ga waye? Ga ɗaliban ilimi. Ku tashi ku karatu, ku tashi ku nemi sana'a. Ka gini da kanka, ka tsayi da ƙafafuwanka. To sai ka tsaya kai da'awa a cikin yanci, kai addini a cikin yanci. Amma muddin wa'annan miyagun malamai za su dinga kai ku wajen yanci haɗuwa akan malamanmu na Najeriya, shine sun ci amanan addinin Allah, kuma sun ci amanan al'umma. Yanzu duk wa ka samu fa sai ka ji wa yake zagi? Malamai yake zagi. Da a ƙasar nan in abu ta lalace, kafin a zagi ko malami ba iya zagi, wa ake fara zagi? Karnukan demokradiyya, da musu ake zagi. Yanzu ba da su ake ba. Duk wanda ka da shi in dai musulmi dan Allah ce mai malaman mu suka jawo mana. Yanzu ba abin da ke faruwa kenan. Malaman mu suka jawo mana. Ina mutuncin malaman, ina kiman malaman? Dan demokradiyya ya siya. Dan demokradiyya ya siya. Saboda haka malamai, ɗalibai, ku je ku karatu. Kana matashi, yi karatu ka kama sana'a. Wallahi shine za mu iya ci gaba. Amma muddin ka ce za ka yi karatu babu sana'a, sai koyarwa kawai, za a baka masallaci sai a juya ka sai inda ake so ka karatu za ka yi. Na rantse da Allah fa abin da wa'annan suka yi fa shi ma ku za ku yi. Ka je kama karatu, ka kama sana'a. Shi kuma talakan Najeriya ko yana cikin bala'i da masifa. Domin shi ba ga addinin ba, shi ba ga jin daɗin duniyan ba. Shi yasa iya binciken da na yi ko duk duniya babu wasu irin dabbobi masu shigan mutane irin mutanen arewa, talakan arewa. Kaga fa aka zo campaign fa, ka taɓa ganin malami ya je zaɓe? Ni ba taɓa ganin dai malami ya je wajen zaɓe ba. Ka taɓa ganin ɗaliban ilimi sun je wajen zaɓe? Ba taɓa ganin ɗalibin ilimi ya je wajen zaɓe ba. Amma wa yake zuwa zaɓen? Talaka. Talaka yake zuwa zaɓe. Ya je rana ya sha kaza, ya ɗauka matan su sha rana su ja layi. To shi talakan Najeriya, musamman talakan arewa, babban bala'in da ya kama shi shine mai cuta guda uku. Cuta na farko mugun tsoro. Cuta na biyu ba mugun kwaɗayi. Cuta ta uku shine lokacin da ka kama shi abin da zai amfane shi, to sai ya faɗa da kai. Cutar mu da ke nan arewa. Idan ka kama ɗan arewa ga maganin ciwon ka fa, in sa da bai ansa ya maka godiya ya sha, sai ta zagin kai ta tsine maka. Wa ya gaya maka cewa ba za a iya rayuwa babu gwamnatin dimokuraɗiyya ba? ‘Yan Zamfara Shinkafi sun rayu babu gwamnati ko ba su rayu ba? Me ya same su? Za mu iya rayuwa babu gwamnati, za mu iya rayuwa babu wutan NEPA ba. To kai ɗan talakan Najeriya gaya mana menene gwamnatin Najeriya ta yi maka? Me ta maka?
Duk abin da ka sani a ƙasar nan siya ake yi. Ko mai ka sani siya ake yi. Ba abin da gwamnati ke baka kyauta. Siya ake yi. Me ta maka? Kullum ku ne kuke layin asibiti, matarka ba lafiya babu likita. Kullum ku ne kuke shiga kotu alƙali bai zo ba. Kullum ku ne kuke bin layin mai, kullum ku ne kuke bin layin kaza, layin kaza, layin kaza. Amma an zo ana baka maganin da zai same ka fara mai kana zagi. To shi babban cutarsa kenan. Sannan matasa tsoro da kwaɗayi, alhakumu takathur ya kama duk zukatan matasan, ba abin da ya shafe shi. Shi kawai ina za a samu kuɗi, ina zai samu kuɗi ya aure, shi shine matsalansa. In ya aure kuma ina ya samu kuɗi ya ƙara wata auren. To ina za mu je? Na rantse da Allah babu al'umman da za su rayu a cikin tsoro da kwaɗayi face Allah ya sa musu ƙasƙanci da wulaƙanci. Ƙa'ida ne, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun sha faɗa. Yace sababin wannan ƙasƙanci da wulaƙanci da wahala da bala'i da muke ciki, ya ce son duniya da kome tsoron mutuwa. Me son duniya shine kwaɗayi. Me tsoro da ake gaya maka? Tsoron mutuwa. Kar ka je a kashe ka kuma a banza za ka mutu. Malaman su ma zuwa abin da ke cikin su fa kenan. Babban fa bala'in malaman ƙasar mu shine fa, su ba malaman ƙasar mu matsalan su guda ɗaya ne. Wai ba shine shi ya ga an je taro an bashi speaker yi magana. Ko ya zo masallacin shi ko majalisin su ya ga an cika, ko masallaci ga an gina an sa masa mai gulob daga Dubai da sauransu. Shine fa kawai ba materialistic ba. Kuma wallahi mun faɗa tun a bashi wata 4. Bala'in da zai zo wa arewa muka sha faɗa. Muka ce wallahi hatta iya murya. Na'am. Wallahi bala'in da ta zo arewa sai ya kai iya murya ƙasar nan yayi la ilaha inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko mun sha faɗa masu kuɗin gudu ya su bar ƙasar. Malaman da kuke gani suna nan da kuɗin su, za su gudu ne su bar ƙasar su kwashe iyalansu. Kai dai talakan kai za a bari a cikin bala'i da masifa ku cikan ku. Kowa ya gama yanzu abin da yake faruwa. Yanzu ka duba gan da yunwa da bala'i ya zamaye ko ina. Kuma wallahi kuna tunanin cewa wannan malaman da aka riga aka siye su, su za su zo su fitar da ku a wannan matsan da kuke ciki, wallahi ka ɓata lokacinka. Malam ka cire tsoro, ka cire kwaɗayi, ka tashi kai abin da ya kamata. Mu haƙura da su mana, mu bar demokradiyyar. Ba inda ta kawo mana abinci, ba inda ta kawo mana adalci, ba za ta kawo mana komai ba sai bala'i da masifa. Mu bar ta, mu koma ga addinin Allah, mu koma ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ita ce mafita kawai. Amma la duk wani abu da za mu yi kuma bayan haka wallahi tallahi ɓata lokaci ne. Sau haka wannan shine ba ma so muna yawan magana akan wannan. To amma kullum su sai sun so sun sa ka magana. Ka kuma ta yin wa a karatunmu na wancan karan a cikin ha'iya mun gama babin bid'a. Muka alƙawari cewa za mu ɗauko wata littafi domin mu ƙara bincike ko mu ƙara karatu akan illan bid'a da kuma rahama da kuma kwanciyar hankali da riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka alƙawarin za mu ɗauko littafin Usman bin Muhammad bin Usman wanda aka sani da me Usman ibn Fodi. Wannan Usman ibn Fodi maganarsa sunansa kawai na faɗa kowa ya sani. Shi yasa za mu zo mu tarihinsa amma ba yanzu ba. Yanzu ko za mu karanta littafin ne duk ran da muka dawo in Allah da za mu tarihinsa. Shi yasa shi Usman bin Fodi duk wani addini da ake a arewa in bar da addinin Christianity kadai shine kawai za su iya zagin shi. Amma in ka shiga addinin Tijjaniya ba za su iya zagin shi ba. In ka shiga addinin Qadiriyya ba za su iya zagin shi ba. In ka shiga addinin Ahlus Sunna, addinin Musulunci, ba za a zage shi ba. To muna da irin wannan babban bijimi, me yasa ba za mu ɗauko da bashi muna karantar jama'a ba? Amirul Mu'minin ne ba. Wallahi duk wanda ya zo yana karatu yana cewa kitabu wa sunna, na rantse da Allah wannan yana da ladan shi. Amirul Mu'minin yana da ladan shi. To amma abin da kai ci, ka duba ka ga inda suka ci amanansa. Ka duba ga da Ɗahiru Bauchi Ya ci amanan Usman bin Fodi. Usman bin Fodi ya zo ya rayu ya faɗa da shirka da bid'a. Amma yau Dahiru Bauchi ya da ya ɗaura jama'a akan me? Shirka da bid'a. Ka duba ga jikan nasa da ake cewa sarkin Sokoto. Ka duba inda suka ci amanan Usman bin Fodi. Usman bin Fodi rayuwa yayi yana faɗa ga masu bautan mai kabari. Ka je ka ɗaukar daban shi. Bautan kabari ya faɗa da ita, ya faɗa da shirka, amma yau kabarin shi ake bautawa. Kuma dan ka rena mu sai ka zo ka ce wai sarkin Sokoto sarkin musulmai. Dama musulunci akwai bautan kabari ne? Akwai bautan kabari a musulunci ne? Kowa ya ci amanansa. Yanzu duba kawai mutanen kabila da aka bari, kabilan Fulani, jin da aka ci amanansa. Shi ko lokacin da ya zo ya yi nasa mulkin, ya riƙe duk wani yare da ka sani, ya riƙe Hausawa, ya riƙe Yarbawa, ya riƙe Nufawa. Hannu bibbi, bai nuna bambanci ba. Amma yau an ci amanansa, an watsar da al'ummansa, an bar su sun zauna cikin jahilci. Dan duba irin abin da suke aikatawa. Sai ka ce ba Fulanin jiya ba ne wanda su ne shugabanni a wannan ƙasa. Amma yau sun koma ba a magana. Har wani yana, har za ka kai wani lokaci yanzu kana kunyan cewa kai ba Fulatani ne. Ka duba ga bala'i. Amma fa jiya su ne mai shugabannin, su ne malaman. Amma yau an wulaƙanta su, an bar su a cikin mai shirka da bala'i da masifa. To ku lura da halin mu ya kai mu. Me yasa malaman ƙasan ku ba sa karanta littafin Ɗan Fodiyo? Ni dai iya sani na malami ɗaya na san yana karanta littafin Ɗan Fodiyo. Malami ɗaya na san yana ba tarihin Ɗan Fodiyo, shine Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, Allah ya masa rahama. Kuma duk wani malami da ka sani ya shahara a ƙasar nan Bafulatani ne. Amma ba zai buɗe harshen shi na Fulatanci wa'azi ya tunatar da ƴan uwansa Fulani ba. Me yasa? Saboda tsoro. To shi yasa mu Allah dan lokaci ya kai za mu ɗauko mai interpreting, mai translation, muna yi yana yi da Fulatanci. Don ba za mu ci amana mai Usman bin Fodi ba. Kakanmu ne, mu jikokinsa ne. In kai musulmi ne, to Usman bin Fodiyo kakanka ne ta musulunci, ko ka yadda ko baka yadda ba. To shi yasa mu ga tun ga gamu da malami a gida, me ya kai mu zuwa waje? To shi yasa wannan majalisi namu na karatu za mu fukanta littafin malamai guda uku ne. Littafin ma Ibn Taymiyyah, da littafin Muhammad bin Abdul Wahhab, da littafin Usman bin Muhammad bin Usman, Usman bin Fodi. Wannan littafin su za mu dinga karantawa a nan majalisin. Duk ranar da kaga an hasko nan, to wannan littafin ne in Allah ya yarda. Mu ba wanda muke tsoro, ba wanda muke shakka, ba wani ɗan iskan karen Yahuda da zai buɗe mana ido ko mana barazana. Babu wani malamin gwamnati da zai buɗe mana ido ko mana barazana. Babu wani talaka da ya sai mana barazana. Saboda karatun mu za mu yi, ba wanda muke tsoro kuma ba uban da ya isa ya hana. Tun ga ba uban wani ya sa ba, kaga ba uban da ya isa ya hana. Saboda haka dole mu dawo mu nuna mutane Fulani, mu dawo mu waye musu da kai, mu nuna musu fa ga asalin ku. Ku ne fa malamai jiya, ku ne fa shugabanni jiya. Amma ya aka yi aka bar ku a haka? Za mu karanta sai ka ji mamaki, ka ce wannan littafin a Najeriya aka buga? Ɗan Najeriya ya littafin nan? Ɗan daular Usmaniya littafin nan? Khalifa musulunci a nan ƙasar namu shi ya littafin nan? Dan fa mutane da yawa ba san asalin tarihinsu ba fa. Yau da za mu fara farke tarihin ƙasar nan namu ko? Wallahi tallahi wani ina ganin ranar zai da hankalin shi. Dan da yawa mutane suna ganin cewa wannan demokradiyya ita ta riga musulunci zuwa ƙasar nan. Da yawa, musamman mutanen da suka taso 1999. Shi yana ganin ai demokradiyyar nan da ya taso ga ita ce asalin musulunci. Dan uwa, ba haka ba ne. In ka karanta tarihin musulunci a ƙasar nan sai ka ce ya aka yi muka kai haka. Saboda Allah ya haɗa mu da miyagun malamai wanda suke taimakawa shedan, matsorata, makwaɗaita, shi yasa muka kai halin da muke ciki. Sai haka za mu fara karatun littafin shi inna wasiqatul ikhwan, wanda shi Amirul Mu'min ya rubuta, Allah ya masa rahama. Na'am, malam ya fara bismillahir rahmanir rahim.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وسلم تسليما. قال الفقير المضطر لرحمة ربه: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين. أما بعد، فهذا وثيقة الإخوان لتبيين دليلات وجوب اتباع الكتاب والسنة والإجماع، والدليل اجتناب البدعة لمن يدين بدين الإسلام، والدليل كفر من أنكر ذلك وعي يدين بدين الإسلام.
Kun dai ji ko? Ka tun daga me? Mukaddima ka san waye? Malam ya fara cewa Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ahli wa sahbihi wa azwaji wa dhurriyyati wa sallama tasliman. Malam ya fara da khutuba yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Anan da ya ce wa sallallahu ala sayyidina. Anan akwai saɓani wajen malamai, wasu na gani bai halatta ba a ce sayyidina, wa ka ce nabiyina ko wa rasulina, amma ka ce sayyidina suna ganin kamar akwai kanshi kanshin mai bid'anci a ciki. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so a kira shi sayyid, kuma sahabbai ba wanda ya taɓa kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyid. Shi yasa kake ji duk hadisi baka ji an ce qala sayyidina rasulullahi ba. Duk hadisin duniya mun kalubalci kowane ne je ka mana hadisi da aka rawaito aka ce qala sayyidina. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sayyid din ne, yake cewa ni ne shugaban ƴaƴan Adam, ba me ba alfahari ba. Amma kuma da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da tawadi'u ba a kiran shi sayyid. Shi yasa duk ruwaya da aka rawaito ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu sayyid. Sai ga ce qala rasulullah ko qala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa ƙasa. To shi ne tambayi kaɗan a nan. Shi yasa wasu malamai suna ganin bai halatta ka ce me ala sayyidina ba. Bayan haka ya gama muqaddima sai yake cewa qala al-faqir, kuma ku duba muqaddima ya ce wa ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Ku duba sai wannan yana cewa lalle Usman dan Fodiyo ba dan Shi'a ba ne, kuma ba nawasib ba ne. Ka duba yawan sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salat addu'a. Ku duba shi yasa hatta Shi'a yau bai ta zage waye Usman bin Fodiyo. Babu wani mai addini a Najeriya da ya isa ya zage shi, sai dai addinin Christianity ne kadai zai iya zage shi. Qala al-faqiru mutarru li rahmati rabbih, da kanshi yake cewa faqiri shine mai talaka, amma ba irin talakan da muka ɗauka shi yake nufi ba, yana nufin talaka zuwa ga Rahman Allah. Yace mutarrun li rahmati rabbi, wanda yake buƙata, ya matsu, yana buƙata daga me Rahman ubangijin shi. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, wassalatu wassalamu ala khairul mursalin, sannan salati ga mafi alkhairin manzanni da Allah ya aiko. Amma ba'du, yake cewa bayan haka, fa hadha wasiqatun ikhwani, yake cewa wannan ita ce mai wasiqa zuwa na ƴan uwa ko wasiƙan ƴan uwa, mudafa mudafilai. Kun ga meye bambancin risala da wasiƙa? Ha? Risala da wasiƙa. Me yasa a ce risalatul ikhwan ba, aka ce wasiqatul ikhwan?
الرسالة لشخص واحد.
Akwai risala, littafin kitabul risala na fiqh, kowa yana karanta. To shi wasiƙa yafi me, yafi risala, domin wasiƙa yana zuwa da wani abu da zai katange ka ya kare ka. Ko fahimta? So shi yasa kira ta me wasiqatul ikhwan. Wasiƙa yafi me, yafi risala. Litabayyini dalilatul wujubil ittiba'i kitabi was sunna. Wannan wasiƙa da wannan saƙo yake so ya tura ‘yan uwansa musulmi ta ƙunshi tana bayani akan me dalilan da yake wajabta maka bin me kitabu was sunna, cewa lalle dole ka bi me kitabu was sunna. Ku kiyaye, idan mutum yayi aiki da hadisi ba a cewa ya bi mazhaba. Da yawa mun da ba su gane wannan. Idan kai aiki da hadisi ya dace da malikiya sai a ce kai dan malikiya, a'a, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka bi me, baka bi mazhaba ba. To shi yasa ya ce wujubi ittiba'i kitabi was sunna wal ijma' da kuma ijma'i. Wani ijma'i? Ijma'i kafin a kashe Sayyidina Usman. To wannan ijma'in shi ake magana. Wajibi ne ga musulmi Ya bi littafin Allah, ya bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya bi ijma'i. Ku kiyaye. Idan aka ce ka bi, ka bi, ka bi, ba wai ana nufi ka bi shi da gudu ba ba. Me ake nufi? Ya zama shine mai jagoran rayuwanka. Ya zama ba za ka komai ba a duniya sai abin da Qur'ani ya ce ko sunna ya ce ko ijma'i ya ce. Wannan shi ake bin me ake nufin mutum yana bin kitabu wa sunna. Kun fahimta? Kamar can da ya ce tamassak, ya ce kai riko, ba wai ka ɗauko Qur'ani ka me riƙe ta hannu bibbi ba, wannan ba shi ake nufi ba. Dan da yawa mutane ba su gane ba. Malai yake cewa wa dalili ijtinabil bid'ati, da kuma dalili, wannan wasiƙa ya kunsa dalili na cewa lalle dole mutum ya nisanta me bid'a. Sai ya ce me liman yadinu bidinil islam, in fa kai musulmi ne, in dai addini na musulunci kake yi wanda Allah ya turo manzon Allah da shi, ya ce to dole wajibi ne ka riƙe da kitabu wa sunna, kai riko da su, ka bi kitabu wa sunna, kai aiki da su da ijma. Sannan wajibi ka nisanci me? Ka nisanci bid'a. Ba a kira mutumin da yake sunna yake bid'a ka ce masa me ya riƙe sunna, ka kira shi Ahlus sunna, ba a kiransa. Domin ita sunna da bid'a ba sa haɗuwa ne, sai dai ɗaya ba me ya ba ɗaya waje. Kana bid'a kawai dan bid'a, kana sunna baka bid'a, kai ne Ahlus sunna. In ba haka ba sai mu ce maka ayan ɗari ko su ma suna me, suna sunna. To amma dole ga cewa ita sunna ba ta haɗuwa da bid'a. Shi yasa duk wanda yake sunna ba yake sunna yana bid'a, wannan ba Ahlus sunna ba ne. Zaka samu ƴan ɗariku wata suna zuwa suna sallan me raka'atul fajr ko ai sunna ce. Zaka yi samun ɗan ɗariku yana me sallama, ai sunna ne. To amma ɗan bid'a ne, me yasa? Sai da ya haɗa sunnan da bid'a. Shi yasa baka tsira a lahira, baka addinin musulunci kana cuɗa bid'a da sunna. Baka addinin musulunci kana cuɗa me shirka da me da musulunci. Baka zuwa ka ce sunanka musulmi amma kuma kana zuwa wajen boka. Ko ka ce a taɓa nan a taɓa nan. Musulunci ba a masa wannan. Duk wanda zai musulunci babu shirka. Duk wanda zai sunna babu bid'a. Amma wallahi idan ka haɗa sunna da bid'a, ka haɗa shirka da musulunci, wallahi ba addinin musulunci kake ba. Addinin musulunci yafi ƙarfin ka haɗa shi da me da wani abu. Demokradiya ƙarya kake yi ba. Wallahi ƙarya kake yi. Sai da demokradiya shirka ce. Wallahi ba musulmi ba, ba addini sai ka tantance addininka, ka yi ta fes ta zama ta tsira daga shirka, ta tsira daga bid'a. Wannan kullum fa abin da muke so mutane su gane kenan. Wa dalil kufri man ankara zalika. Kuje ba. Da kuma dalilin kafircewa duk wanda ya me yayi inkarin wannan abin da malam ya faɗa, cewa wajibi ne a bi kitabu wa sunna da ijma'i, wajibi ne a me a guje bid'a. Sai ka ce a'a malam ba haka ba ne. Malam ya ce to akwai dalilin da aka zama kafiri akan haka. Duk zaka ji a cikin me, a cikin wannan littafi. Kun fara jin Ibnu Fodin ai. Wannan ne sai malaman ba sa ɗauko littafin su karanta, saboda ya san bashi da gaskiya, ya san yan demokradiyya su riga su sa shi a jiyo. Wannan ne yasa ba su ɗauko su karanta ba. Wa i yadinu bidinil islam, kuma zai zama kafiri ko da yana me, yana musulunci. Dan yanzu abin da yake cima kafirai da mushrikai da yan bidiya tuwo a ƙwarya, wai shine a daina kafirta mutane, wai shine a daina bid'antar da mutane. Tsakaninku da Allah ko wanda ya isa kafirta wani in ba Allah ba? Wallahi ba ma kafirta mutane. Muna faɗa maka ne aikin da in kai zaka zama kafiri, kuma mu kawo kitabu wa sunna, mu kawo aya, mu kawo sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu tabbatar. Ba muna cewa kai kafiri ba ne kaɗai mu shiru. Cewa muke duk wanda yake kaza kafiri ne. Kamar da Sheikh Amir Mu'min ya ce a nan me ya ce man ankara zalika wa iya dinu bi dinil islam. Yace duk wanda ya inkari, wala in kai inkari kana cikin kafirci. Don haka babu wani Ahlus sunna da dinin sani Ahlus sunna mai kafirta mutane. A zai ɗauko ne faɗa maka aikin kafirci da kuma aikin me, aikin musulunci. To duk wanda kai sai ka tafi me wajen wanda kai. Na'am. Ƙarfi na.
والدليل والدليل على وجوب الكتاب قال تعالى: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه.
Na'am. To malam zai baka mana dalili da yake nuna cewa wajibci ne abu mai abu kitabu wa sunna. Sai ce qala ta'ala wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu. Karatu ba kare. Yaushe aka lalace a zamanin nan? A ce wai sai an maka karatu, an kawo maka littafai guda 100, an buɗe, an kawo maganar mutane guda 100, an karanta wa kafin kai imani. Ina ka taɓa wannan addini? Ga addini mai sauƙi, dole a bi kitabu suna. Sai ce me yasa? Saboda Allah ya ce a bi shi. Karatu ya ƙare. Shi yasa shi mai neman gaskiya bai buƙatar mai karatu mai yawa. Wallahi mun shiga zamani mutane ba sa son gaskiya. Mutane ba sa son sunna. To in ka gaya mai sunna sai ce an samu saɓani ko ya ce maka malamai suka ce. Sai haka lokaci ya ga ya wuce, a nan za mu dakata in Allah da abin da faɗa dai Allah mu ladansa, abin da kuskure Allah ya fi mana. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.